Assalamu alaikum. Ina birnin Accra, Ghana, a unguwan da ake kira Newtown. A nan ne ake masa ko wainan da babu irinsa a duk faɗin ƙasar Ghana baki ɗaya. A wannan gida dai, an soma masa ko waina tsawon shekaru 50 kenan, wanda ana fitowa lungu da sako domin zuwa sayan masa. Wannan masar dai ya bambanta da irin na Bauchin Najeriya. Ko shin ya bambancin suke? Mu shiga mu je mu ga yadda suke sarrafa nasu masa.
A na gaji wajen mana ne, saboda yanzu ba ta da ƙarfi, yasa yanzu ni ma na koma kaina. Shinkafa, masara, alkama da shi muke masa, saboda customers muke yi, in kowa ya ci ya komo.
To masan ga mun fara ci tun muna yara, yana taimaka mana sosai cikin watan Ramadan. Muna marmari mu gan watan Ramadan ya kai mu soma cin masa.
Yana da daɗi kuma yana like yana da kyau, kuma da na tashi na ga mama na kowa families na duka kowa na son masa, sai aka yi shi ma zo sai masa.
Al'ummar birnin Accra dai na fitowa lungu da sako domin zuwa sayan wannan masar. Har da odarsa ake yi domin zuwa wurare daban-daban a jihohin Ghana. Ko shin masu bibiyar mu kuna sha'awar cin irin wannan masa na Ghana? Mu haɗa comment section domin mu ji ra'ayoyinku.